Hukumar DSS ta tabbatar da tsare Baffa Hotoro akan ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hukumar tsaro ta DSS ta ce tana tsare da matashin malamin nan da ake zargi da yin ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a jihar Kano. Hakan na zuwa ne bayan da a watan da ya gabata ma'aikatan harkokin addinin jihar Kano ta sanar da cewa DSS ta tsare matashin nan Baffa Hotoro da kuma abokinsa Habib Harun bisa zargin munan lafazi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan sanarwar, matashin ya fito a wani bidiyo ya karyata kama shi, inda ya ce na umara a lokacin. Amma a ranar Alhamis hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta bayyana cewa matashin na hannunta. A baya dai kwamishinan harkokin addinai na jihar Kano Ustaz Muhammad Nazifi Bichi ya shaida wa jaridar Aminiya cewa sun karɓi ƙorafe-ƙorafen zargin ɓatanci wanda ake zargin matasan sun yi, wanda hakan ya sa hukumar DSS ta tsare su domin ɗaukan mataki a kai. A lokacin daraktan DSS na jihar Kano Alhassan Muhammad ya bayyana cewa gayyatar matasan suka yi ba wai kama shi ba. A cewar daraktan, sun lura cewa malaman biyu duka rayuwarsu na cikin haɗari, don haka dole ne masu shiga cikin lamarin. A kwanakin baya Baffa Hotoro ya goyi bayan malamin nan wato Dr. Idris Dutsen Tanshi da ake zargi ta yin ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baffa Hotoro ya ce kalaman malamin suna kan daidai, har ma shi ma ya ƙara da nasa. Lamarin da ya janyo al'ummar jihar Kano suka rubuta takardun ƙorafe-ƙorafe a kansa domin neman hukumomi da su shiga cikin lamarin.